Al'amin da Gash kashi na 11. Ina zaune ni da Maryam ina bata abinci a baki. Aiki na je na yi na samu aka ban abincin. Sallama na ji shigowa kawai suka yi, ashe wai dillalan gidan ne sun bani nan da gobe na kwashe komai nawa za su ba wa wasu gidan. Ba tausayi a fuskokinsu, shi yasa ma ban samu damar ba su haƙuri ba. Haka washe gari muka bar gidan nan, na tattara mana kayanmu, na ja hannun Maryam muka fita. Tafiya kawai nake yi amma ban san inda zan je ba. Ba mu zame ko ina ba sai ƙofar wani asibiti kawai na sa kai na shiga cikin asibitin. Har dare yayi ban samu abin da zan sa wa Maryam ta ci ba. Gashi bani da ko sisi. Muna zaune kusa da wata mata da alama jinya ya kawo ta, sai ta fito shan iska ta shimfiɗa tabarma suna ta hira da wasu masu zuwa gaisuwa. Wani ƙaton kula ne a gabansu kuma wai a nemo musu almajirai ya karɓi abincin. Ban yi sanya ba na ce musu ina so, da mamaki matar ta kalle ta ce to baiwar Allah ɗauka ku je to. Jikina har ɓari yake na duba baƙar leda a jakarmu na juye shinkafa ne haɗaɗɗiya da miya har da nama ma a ciki. Nan ne na je famfo na wanko flask na kawo mata, na mata godiya kafin na dawo gurin Maryam na tashe ta a baccin wahalar da take, na bata abincin sosai. Maryam ta ji daɗin na gani a fuskarta. Ta bani sosai sosai. Kuka na yi sosai sai da ta ƙoshi da kanta ne naɗe ta ƙoshi da kanta na naɗe mata na bata, na ɗebo mata ruwa a famfo na bata ta sha sai bacci kuma na shimfiɗa mata zani ta kwanta kafin na ci abinci nima. Nan muka kwana abin mu kasancewar akwai masu kwana a wajen ba wanda ya dame mu. Kowa harkar gabansa yake yi. Ina tashi na ga wata guntuwar tsintsiya na share asibitin nan tas kaman jaka. Haka dai har muka yi sati a asibitin nan kuma kullum Allah baya hana mu abinci idan mutane suna neman almajirai zan karɓa kuma kullum ina share asibitin nan tas. Muna zaune da Maryam ina ta mata tatsuniya sai ga na ga wata ma'aikaciyar asibiti ta zo ta ce baiwar Allah wai ki zo in ji likita. Na ce na shiga uku ba dai sun gaji da mu ba ne za su kore mu. Nan dai na kama hannun Maryam muka bi bayan nurse ɗin nan, muna zuwa muka zube a ƙasa. Likitan ma ba musulmi ba ne, da ƙyar Hausar tashi yake fita. Ya ce sannu ko? Na ce yauwa likita, Allah ya sa ba laifi muka yi ba. Ya ce a'a no kar ki damu. Ke ce mai share mana hospital kullum? Na ɗaga kaina ya ce good. Ya kalli Maryam ya ce beautiful girl zo nan. Maryam ta ki zuwa don bata yarda da kowa sai ni kamar yadda take ce min. Murmushi ya ce idan kina so zaki ci gaba da aiki za mu ɗauke ki mu riƙa biyar ki kullum, mu riƙa biyar ki, za mu baki ɗakin da zaki zauna da ƴarki a ciki a hospital ɗin nan. Dan farin ciki ma na rasa me zan yi saboda daɗi sosai ma na mishi godiya. Ya ce kar ki damu malama, za mu rinƙa biyar ki 10,000 kafin mu ga ƙoƙarin ki a kai sai mu ƙara miki albashi zuwa 15,000. Sosai na yi godiya na ce ba komai. Ya ce wa nurse ta nuna min ɗakin da zan zauna a cikin reception. Na ce okay sir. Ta ce okay sir. Har mun yi gaba ya ce amma malama, na ji ya ce amma ki ringa kula da lafiyar bebinki, kar ki barta ta ci komai a hannun mutane ko ta ɗauka a ƙasa, kin ji ko? Sosai na ji daɗin shawarar da ya bani, na ce na gode sosai. Ta kai mu ta nuna mana ɗan ƙaramin ɗaki da toilet a ciki, da alamu ma office ne suka mai da shi ɗaki. Nan ta ce to baiwar Allah ga ɗakin da za ku zauna, ga toilet nan akwai ruwa a ciki, sai kin tsaftace ɗakin. Sosai na ji daɗi ita ma na mata godiya ta shiga gyara. Na shiga gyara ko ina ya fes da shi. Likita ya kira ni ya bani rabin albashi wato 5,000, wai ko zan buƙata na ji daɗi dan muna buƙatan abinci. A dalilin aikin asibitin nan na sa Maryam a makaranta tana zuwa school ne ɗinta sosai muke jin daɗin rayuwar mu a asibitin nan. Mun kai kusan shekara 10 zaune a asibitin nan, mun saba da likitan nan sosai dan yana taimaka mana a rayuwa kaman wani musulmi. Shekarar mu 14 suka yi sauka a islamiyyar su tana JSS 2 sakamakon rashin shiga makaranta da wuri. Kwatsam muna zaune ni da Maryam tana min kitso sai muka ji hayaniya a waje. Naje muka tashi gaba ɗayan mu muka fita, wa za mu gani? Dr. Patrick ne. Muka ga 'yan sanda sun sa shi a mota sun tafi da shi. Na yi tambaya me yayi, aka ce min wai ana zargin asibitin nan da sai da sassan jikin ɗan adam. To kuma ana zargin da sa hannunsa a ciki. Na fashe da kuka na ce Allah ka sa ya zauna a matsayin zargi, Allah ya kar ya tabbatar da wannan abu, haba mutumin kirki irin Dr. Patrick. Muka zauna a cikin jimami abin da za a zo a faɗa mana. Bayan sati ɗaya na ji wai za a rufe asibitin har an kai Dr. prison. Haka muna ji muna gani muka bar cikin asibitin Dr. Patrick da ke Garki Village. Maryam ta ce anti yanzu ina za mu je? Na ce mata sai inda Allah ya yi, zaman Abuja kan ba zai mana ba saboda tsadar rayuwa. Haka muka hau motar mararrabar Abuja don Ina yawan jin sunan a bakin mutane. Mun je kuwa alhamdulillah mun karɓu don gidan nan mai gari muka fara sauka. Na nema mai gari ya ba mu waje za mu fara sana'a, shine ya ba mu wannan rumfar wanda muke zaune a cikinta. Yanzu dai shekarar mu 1 da wata 2 a garin nan. To wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata. Ta ƙarasa tana share hawayenta. Maryam matso, Maryam cikin kuka ta rungumi antinta ta ce, "Antina, Allah ya saka miki, da na san abin da zan ji kenan da labarin mahaifina da ban biyo ki ba, kuma ina roƙon ki akan ki yafe ina roƙon ki ki yafe min a matsayin matsa miki da nake ki bani labarin babana," ta faɗa tana mai zubar da hawaye. Anti dai ta kasa magana sai kuka kawai take yi. Mai gari da Dad su ma sun kasa magana saboda tausayin Maryam da ‘yarta. Mai gari ya ce, "To Alhaji, yanzu zaɓi ya rage naka akan Maryam." Dad ya murmushi ya ce, "To ai wato wannan labarin da ta faɗa min ya sake samun soyayyar tsananin soyayyarta a raina. Saboda haka Maryam zan aure ki, zan riƙe Maryam tamkar ƴata, zan haɗa ta da ƴaƴana na riƙe su tsakani da Allah. Sannan kuma bayan biki zan ɗauki Maryam mu je garin su dan a ma iyayenta bayani komai, za su fi amincewa idan ta je da aurenta, ina ganin za su fi kallon abin da idon basira." Mai gari ya ce, "Wannan haka yake, kuma ba wai daga auren za ka kai ta ba, a ɗan ja lokaci kaɗan." Anti Maryam ta fashe da kukan murna ta ce, "Mun gode Alhaji, Allah ya biya ka duniya da lahira. Ko ba komai yanzu za su samu mafaka." Dadi ya ce, "Ai ba ke za ki gode min ba Maryam, ni zan gode miki da kika yarda da kika amince za ki aure ni." Mai gari ya ce, "Kai, amma na ji daɗin wannan abu Alhaji, Allah ya sa masu kuɗi irin ku su yawaita a duniya." Dadi ya ce, "Amin amin. Abinda nake neman alfarma, ni ba yaro ba ne, don haka ban son maganar auren ya wuce nan da sati 2." Mai gari ya ce, "Masha Allah. Hakan ma yayi, amma bari mu ji ra'ayin Malama Maryam." Anti Maryam ta ce, "Na amince, amma ina roƙon wani alfarma da a bari sai bayan Maryam ta yi jarabawarta." Dadi ya murmushi ya ce, "Wannan kaɗai uzurinki?" Anti ta ɗaga kai alamun eh. Dadi ya murmushi ya ce, "Ai yanzu baki da iko da Maryam, ni ke da iko da ita a matsayina na mahaifinta. Saboda haka kar ma ta sake zuwa wannan makarantar, zan canja mata wani a Kano." Anti da Maryam suka kalli juna, Maryam ta ce, "Mun gode. Allah ya ƙara girma." Dadi ya ce, "Amin ‘yar Dadi." Nan dai Dadi da mai gari suka gama shirya komai. Dadi ya ce, "Zai kai zaka zama waliyinta. Idan Allah ya kai mu nan da sati 1 zan turo ƙanina da abokina. Amma yanzu ina so a matsayinka na waliyin Maryam, ina so zan biya sadakinta." Mai gari ya ce, "Masha Allah, hakan yayi kyau sosai kuma ya nuna min kai babban mutumi ne Alhaji, baka magana biyu." Dadi ya je mota ya ɗauko briefcase ɗin shi ya dawo ya ciro bundle ɗin ‘yan dubu dubu ya ajiye su a gaban mai gari ya ce, "Wannan kuɗin kuma na menene?" Dadi ya ce, "Sadakin Maryam ne, 500,000 ne." Mai gari ya ce, "Da wuri haka?" Ya faɗa yana murmushi. Dadi ya murmushi tare da sosa kansa ya ce, "Zan turo za a maka gyaran gidan nan gobe insha Allahu. Check a nan zai ga check nan, sai ka yi buƙatu da su ka sa a aljihunka." Mai gari kasa magana yayi saboda daɗi da farin ciki, sai addu'a yayi ta masa. Ya juyo ya ce, "Gurin Maryam zan turo driver ya kai ki, ki haɗa lefenki da kanki. Maryam ƴata ma ina so ki mata sayayyar duk abin da ya dace." Ya tura mata kuɗin da ke briefcase ɗin. Anti kusan suman zaune suka yi ita da Maryam. Ganin yadda suke kallon kuɗin cike da rashin yadda da kuma tsoro. Mai gari ya gyara murya ya ce, "Malama Maryam, ko kina jin suna hamshakin attajirin nan da ya shahara a kafafen yada labarai duniya, wato Alhaji Su'ad Babangida?" Anti Maryam ta ce, "Eh, ƙwarai kuwa muna jin sunansa a bakin jama'a." Mai gari ya ce, "To yau ga ki gashi," ya nuna Alhaji da hannunsa. Anti Maryam cike da mamaki ta ce, "Yanzu Alhaji dama kai ne wannan mutumin, amma me yasa ka ɓoye min kanka?" Dadi ya ce, "Saboda ba a matsayin na zo miki ba. Na zo ne in faɗa miki ba soyayya ta na zo in faɗa miki, kuma da soyayyar ki na zo nema." Nan dai komai ya kammala tsakanin anti da Dadi, amma fa da taimakon mai gari, dan anti da ta ji waye Daɗi ta ce Allamfur ya fi ƙarfinta. Har ta ba wa Dadi dariya ma sosai. Dadi da kanshi ya kai su gida ya ce, "Oh my God, Maryam, dama a irin wannan gidan kuke ciki?" Anti murmushi kawai ta yi za ta fita ya ce, "Tsaya, ban sallame ki ba." Maryam ƙarama ta fita da briefcase ɗinta. Alhaji ya ba su cikin dogon hijab ta ce, "Dadi, sai an jima ‘yar Dadi."
Allah ya miki albarka. Ya ce amin. Dadi ya miƙa mata wata leda ya ce ga tsarabar ki. Maryam ta karɓa ta yi cikin gida. Cikin godiya bayan ta ƙara masa godiya, Dadi ya ce wa Anti Maryam, to amaryata, ni zan koma Kano. Yau sai na sake dawowa kafin ranar ɗaurin auren ko? Ina ruwan su Dadi ango. Anti Maryam kunya ya kama ta raka su ta ce to shikenan, a gaida yayuna. Dadi ya murmushi ce ta ya aka yi kika san ina da mata fiye da ɗaya? Anti Maryam ta yi murmushi ta ce ai baka yi kama da mai mata ɗaya ba Alhaji. Sosai ta bawa Dadi dariya ce okay haka ne, to baki ce a gaida ƴaƴanki ba. Anti ta yi murmushi ta ce afuwan, to su ma a gaida mun su. Dadi ya ce su fa guda nawa ne ya kamata a ce, ina yaran? Sosai Dadi ya biye wa anti yake ta ɗibe mata kewa. Tambayar ta ba anti dariya ta ce 14 zuwa 15. Dadi ya yi dariya sosai ya ce haka ne gaskiya kika faɗa, amma fa ke zaki bani 10 ko 9. Nan dai yara na biyar ne a yanzu, ɗaya namiji huɗu mata. Babban ɗana ma ya yi aure matansa biyu. Anti da ta ɓoye fuskar ta ɗago ta ce ashe babba ne. Dadi ya ce eh, za ku iya sa'anni a yadda nake gani. Anti ta yi murmushi ta ce ai kai, amma gaskiya kana da jiki mai kyau Alhaji, kaman baka ajiye mai wannan shekarun ba. Dadi ya ce ko, to na gode, gashi kuma zan auri yarinya, kin ga na dawo yaro kenan. Ko yayi maganar yana kallon fuskar ta, ai ko anti kau da kai ta yi ta ki kallon fuskar Dadi tana murmushi da tunanin kirki irin na Dadi kamar ba mai kuɗi ba. Dadi ya katse mata tunani ta hanyar ajiye mata kwalin waya sabuwa dal mai tsadar gaske. Zan kira ki da zaran na sauka. Anti ta murmushi ta ce na gode sosai, Allah ya kai ka gida lafiya. Dadi ya ce amin amin amarya Alhaji. Anti ta yi murmushi bata ce komai ba, suka yi sallama. Dadi na isowa Kano da gashi ya zo airport ya ɗauko shi da kansa. Ana kiran Isha da gashi na parking a cikin gida da securities suka buɗe Dadi ƙofa suka buɗe da wa da gashi ma. Suka wa Alhaji sannu da dawowa, ya amsa ya ba yabo ba fallasa mutumin ku kam. Haɗa idan da sabo sun saba da rashin arziki da rashin sake fuskar da gashi yake musu. Kai tsaye cikin gidan suka nufa. Mom ɗin Al'amin an sha gayun tarbar Dadi, ko ina masu aiki sun gyara tsaf sai ƙamshi yake. Ta tashi tana faɗin barka da zuwa daɗin mu. Al'amin ya murmushi ya ce har da ke? A'a mom, ke ma ki nemi daɗin ki. Dadi ya murmushi ya ce rabu da ita son. Ai bana ba ai rabu da ita son. Mom ta yi murmushi ta ce wato dai kai ba ɗa Ok, wato kai baɗa min ƙasa zaka yi a ido kenan ko? Kasancewar ba a ɗakin ta Dadi zai sauka ba, shi yasa daga gaisuwa sai ta nemi wuri ta zauna abinta. Dadi zama yayi ya san dai ita ce da yanzu tayi da shi part ɗin shi yayi wanka tukun ya ci abinci. Su Afnan ne da Nifa suka zo suka yi wa Dadi sannu da zuwa. Sai Ummi ta shigo falon ta ce sannu da dawowa daɗin Afnan. Dan haka take kiran shi, ba za ta ce mishi daɗin Al'amin ba saboda kishi. Ya ce yauwa na same ku lafiya? Ta ce lafiya ƙalau, ga abinci a dining. Ya ce no, sai na yi wanka zan ci. Ta ce okay to ka ci gaba da kallon ta. Dadi ya kalli Nazifa ya ce Nazifa, je ki bathroom ina ki haɗa min ruwan wanka. Ta ce to Dadi. Al'amin ya ce Dadi sai da safe, mum sai da safe. Mum ta ce ka ɗauki abincin naka kuma ka dawo min da food flask ɗina. Al'amin ya ce gwamma da kika tuna min wallahi dan da na je ma zan dawo. Murmushi kawai ta yi. Wani haɗaɗɗen food flask ya ɗauka yayi waje. Dadi ya ce to babana sai da safe. In Allah ya kai mu gobe ka zo ina da meeting da ku. Al'amin ya ce okay dad, nice dream. Ya kashe wa dad ido ɗaya ƙanan ya suka ce sai da safe. Ya ce Allah ya kai mu. Dadi ya murmushi ya ce na zama kakanka ai. Mum ta yi murmushi ta ce ai son sai a hankali. Dadi na fitowa daga wanka bayan ya goge jikinsa ya saka jalabiya ya ɗauki wayarsa ya kira anti. Sai ya ringing bata ɗauka ba, can ya kusa katsewa ta yi sallama cikin zazzaƙar muryarta. Dadi ya nemi wuri ya zauna dan abin sai da zama. Ya ce ko ba kya kusa da wayar ne? Ta ce a'a, wayar na hannun Maryam ne bata ɗaga ba ne sai da ta kawo min. Alhaji ya ce oh, na yi mistake fa, na manta yar tawa ma ta isa riƙe waya, zan kawo mata tata insha Allahu. Anti ta ce a'a Alhaji, Alhaji a'a Alhaji na. Anti ta ce a Alhaji na sai ta gama secondary sai a bata waya. Dadi ya ce good idea. Dadi zuciyarsa ya sake masa fes fes ya ce sake faɗin sunan da kika Ya ce, "Sake faɗin sunan da kika faɗi, Maryam." Anti ta murmushi ta ce, "Alhaji na." Cikin jin kunyarsa kamar yana gabanta ya ce, "Kai Maryam, komai naki special ne." Ta ce, "Godiya nake, Alhaji na. Ka isa gida lafiya? Da fatan ka samu kowa lafiya." Ya ce, "Kowa lafiya, amaryar Alhaji." To masu saurare, Al'amin daga shi kenan. Kar ku manta ku yi subscribing, kuma liking, sannan ku yi sharing. Mu haɗu.